Kayo da na sani ɗan uwa, ƙarshen bariki sai kin yo da na sani 'yar uwa. Shi bariki samari 'yan mata babu kyau 'yan uwana. Shi bariki, shi bariki 'yan uwana babu kyau. Ya karrama ki 'yar uwa, kin yada darajar ki. San baki daga ta 'yar uwa face ɗakin mijinki. Idan mai sanki ya zo tsakani da Allah bai gabanki. Ɗan ƙarya idan ya zo 'yar uwa shi zaki kama. Ƙarshen bariki sai kin yo da na sani 'yar uwa. Ƙarshen bariki sai kayo da na sani ɗan uwa. Ƙarshen bariki samari 'yan mata babu kyau 'yan uwana. Shi bariki, shi bariki 'yan uwana babu kyau. Mai a zuciyarsa face sharri gare ki, zai zo tsaf da tsafta burin shi.
Salamu alaikum. Abokina, lafiya daga kana tagumi haka?
Wallahi al'amarin Amir ne yake bani mamaki. Ya ɗauki wulaƙanta mata da cin zarafinsu, sai ka ce wani abu riba ne a tare da shi.
Me ya aikata kuma?
Ka bari kawai. Yanzu muka rabu da shi akan abin da ya yi wa yarinyar nan. Ka duba irin kunya na 'ya'ya mata, amma sai da ta zo ta same ni ta gaya mu abin da ya mata.
Ni ka san abin da ya ce mun. Ya ce min kwana biyu ba ku haɗu da shi ba. Shi yasa ka gani ko? Ni wallahi ba zan taɓa yadda da Amir ba. Mutukar ba na ga fuskar gaskiya a tattare da shi ba.
Kai dai ka bari kawai. Shi yanzu ka san mai na ya hara kuwa?
A'a. Ni dai abin da ya gaya mun, ya ce min zai tafi ziyara domin ya yi kwana biyu bai yi ziyara ba. Abin da ya gaya min kenan.
Abuja ya tafi, can zai je hola Aisha ya abin da ya gara ma, saboda babu mu gaya mishi gaskiya. Kuma yana tunanin ma daga can ma Lagos yayi.
To, yayi kawai ka manta da maganarsa. Wai yanzu ya jikin baba?
Ka bari kawai. Jikin baba dai alhamdulillah. Domin har magana ma na iya yi. Likita ne ce a bar shi ya samu nutsuwa da barci har na tsawon sati 3.
To alhamdulillah, haka ake so. Allah ba shi lafiya.
Amin summa amin. Abokina, gashi mun yi sati ɗaya mu leƙa wajen mutanen nan ba.
Wallahi.
Kuma ya ba su tunanin fa ko mun yi fushi ne.
Gaskiya ne.
Bintu?
Mama.
Dama ɗazu babanki ya zo ya same ni akan maganarki da Bashir. Amma fa shawara ne, ba wai mun tallasa miki dole ba ne. Ya kike gani akan magana auren ku, za a sauwaka mishi ne? Koko shawara ne fa. Duk abin da kika yanke da shi za mu yi amfani.
Mama, banda Allah ne ya ce a bada sadaki da na yafe masa. Saboda wasu iyayen na ɗauka akan cewa sai an sha wahala wajen neman auren 'ya'yansu sannan za su ji daɗi. Mu ba haka ba ne.
Me yasa kika ce haka, Bintu?
Saboda annabinmu da sahabbai da 'yantattun bayi Duk ba haka suka yi ba, kuma sun zauna da matayensu lafiya.
Amma fa kai ki manta Bintu, mu fa ba sahabbai ba ne.
Tabbas mama, mu fa ba su ba ne kuma ba za mu taɓa kai su ba, amma yana da kyau mu koyi da su.
To amma yanzu Bintu, zamani fa ya ci soya.
Mama, a taƙaice abin da zamani yake nufi da shi shine sauƙi da ci gaba a rayuwa.
Hajiya, yaran nan naki fa suna da kirki, suna da hankali.
Kam alhamdulillah gaskiya, don duk wanda zaka ga ya zo wurin nan kafin ya fita sai ka je na yaban hankalinsu. To amma da yake yaran ka san yaran amana ne, shi yasa harkokin mu ke tafiya yanda yake.
To, ai ba wani abu na ce ba, abin da na gani shi na faɗa ai.
Ai ba wani abu na ce ba, cewa ne yaran amana ne a gare ni.
Wai ka san me ya faru?
Sai kin faɗa sweetina.
Abba ne ya ce in fidda mijin aure.
Haba hubbina, ga ki son kowa ƙin wanda ya rasa. Yanzu inda Allah ya miki sura yanda kike da kyau hubbina, daga kina gado daga an yi auren nan kwanan nan sai ki ga cikin tsufa. Amma kina son tsufa da wuri, to sai in turo in ya so a yi abin da ya kamata.
Ni kaina ba san auren nan nake ba. Abba ne kawai ya ce in fidda miji. Amma yanzu ka dawo min da tunanina.
Ke kin sani idan mun yi aure yanzu kina ganin yadda zamantakewa ta auren nan take kasancewa. Amma kin san ya za a yi?
A'a, sai ka faɗa.
Je ki shirya mu je shopping mu dawo.
Da gaske? To bari in je in shirya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa, zauna nan ke da 'yan gari.
Umma.
Na'am.
Ce waye in shirya mu je shopping.
Ke kuma ina ne shopping kuma?
Umma, kin manta nan da nake zuwa in saya miki alawa?
Ki ce za ki je babban shagon siyo min alawa.
Ƙwarai kuwa Umma.
To ki ba hankali, kin san abbanki, kar ku yi aron gama da shi.
To Umma, ai ba ta nan za mu bi ba.
Da kyau. To yanzu in kin je a siyo min zogale.
A Umma, ke kuma in ce miki alawa ba ta ba zogale ba a sai da zogale a nan.
To in kin je ki siyo min zogale.
To Umma, sai mun dawo.
A da lafiya da alawan nan da kika taɓa siyo min.
To.
Me haka ne kana cikin kana kaɗan?
To kai baka ga cewa Kai me kake kallo?
Kai ba a gani ne?
Kai ma hukaci ne kai?
Da lallaba ɗan ƙauye kawai da Allah gafara.
Da Allah ya tangara.
Mu tafi kawai.
Hubbi na, har kin shirya?
Na shirya, jaka kawai na ɗauka.
To bismillah.
Ina gajiya. Ya aiki? Lafiya kalau lafiya. Ya aiki kuma? An dawo lafiya? San da zuwa lafiya.
Da Allah na ce kuɗin ka nawa ne za su kai ne na jiya da na saka jiya da wancan satin da suka ansa?
Ok, eh hajiya, ina ga kuɗin nan don kin san jiya ma za karɓa ko? Ok. Ok hajiya, 12,000 ne.
Ok, 12,000. Kana da account ne?
Eh to, kin san account number din, sai dai ya jima ba a sa kuɗi ba hajiya.
Kimanin yaushe kenan?
Eh to hajiya, kin san account din namu ina ga zai kai shekara 1 hajiya.
A ba matsala, zai yi aiki.
Ok, to shikenan. Ok, to thank you, na gode hajiya.
Mu tafi kawai.
Hubbi na, har kin shirya?
Na shirya, jaka kawai na ɗauka.
To bismillah.
Ina gajiya. Ya aiki? Lafiya kalau lafiya. Ya aiki kuma? An dawo lafiya? San da zuwa lafiya.
Da Allah na ce kuɗin ka nawa ne za su kai ne na jiya da na saka jiya da wancan satin da suka ansa?
Ok, eh hajiya, ina ga kuɗin nan don kin san jiya ma za karɓa ko? Ok. Ok hajiya, 12,000 ne.
Ok, 12,000. Kana da account ne?
Eh to, kin san account number din, sai dai ya jima ba a sa kuɗi ba hajiya.
Kimanin yaushe kenan?
Eh to hajiya, kin san account din namu ina ga zai kai shekara 1 hajiya.
A ba matsala, zai yi aiki.
Ok, to shikenan. Ok, to thank you, na gode hajiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam. Hajiya. Yawa sannu. Sannu. Ai dole ku ce masa na kun zo kun samu inuwa. Dan na san dai tatsuniyar gizo ba ta wata ta ƙoƙi. Dan na san 'yan mata dai ba ki raba su da firar samari. Wai ni ko in tambaye ku kuwa. Wai me yasa su ba sa zuwa nan gidan nan kwana biyu, ko lafiya?
Wallahi ba komai, ina ganin aiki ne tsayar da su, ba komai.
To Allah ya sauke.
Olive oil kamar nothing.
It's good. Duk abin da kike so da ya kamata ki ɗauka, kar mu tafi kuma ki ce kin yi missing wani abu. Saboda ina so wannan fitar ki tsara ta a jadawalin ki, duk sati ya kamata muna zuwa shop.
To ai duk abin da nake so na ɗauka.
Kin tabbata?
Na tabbata gaskiya.
To mu je a lissafa.
Ba nake gani kamar yaya?
Alhaji, barka da ina gajiya. An lafiya. Ya mutanen gida?
Lafiya, Kowa lafiya.
kowa lafiya? To Allah ya rufa asiri.
Hajiya tana ta tambayar ka kwana biyu, ko lafiya?
Wallahi ka san da yake kanwana ne ta dawo daga makaranta, shine na ɗan kawo ta sayayya.
Sai gwanata kin je. Iye, iye. Oh, oh, oh. Hey, cikin san ke bai larura, rayuwa ta da ke na tsara. Gata ke zanaiwa, baiti dan ki zana rera. Kalamai na zan adana, sai gaban ki zana jera. Baby ki so ni har ki ƙara, cikin mataki zan baye kujera. To ina ma ce ni da ke auren mu yau a ɗaura. Farin ciki na zan bayyana, zan yi rawa ta har na ƙara. In ki zama jaruma giwar mata, a sa'inan ne za na dara. Na zama ango ke matata, kin zama uwa a gunyara. Farin ciki ba za ka yi ni ba, komai nake so shi kike so. Wuya ba za ta sani barki ba, ko da za ka ni gidan kaso. Ga zuciya ta wanke, ki sanya sabulu da soso. Idaniyar kina da haske, a fuskar ki babu naso. Ni daga fara sona da ke, natsuwa ba ta bar ni ba. Hankali na na nan ga ke, da ciya so ba zafi ni ba. Da ni da ke mun zama ɗaya, ki daɗa ce min baya kai. Mai da ni sarki ban da wa kai, ki daɗa kai ni manyan matakai. Da wanda ya so ki da suma, da mutuwa za na farmai. Mai san ganin ki a rana domin sa zana sai makamai. Masoyiya farin ciki na, san ki nake dare da rana. Kusa da ni ki zo ki zauna, ki karɓi dukkanin furcina. Yadda kika ce min hakan take, ni ma babu ke babu ni. Na ji har ƙawayen ki sun shaida min ke kina ji da ni. Wayo masoyiya, ko da laifi karki hasar da ni. Kuskure gunki in na yi zaunar da ni, fahimtar da ni. Da hakan nake so mu rayu, kin sani jinin ki ne a jikina. Masoyiya so irin namu ai ba za ya zamto guba ba.
Ga amsar tambaya akan ƙauna daga ke na kulle. Na faɗa kana na ƙara, in babu ke babu ni. Da'iman nake so mu kasance a tare ya sahibata. Ni dai na faɗa, ina nan da ke haya. Zuma ƙauna wasu sun ce maɗaci mai haɗama a soyayya.
Ku ce da shi ya makance da sallama, bako da mugu za tantance. A zahiri ni shaida ne ba za a kai ki hankali ba. Daren gini tirin zane ko kaɗan ba zan rufa ba. Rabo da ke jan aiki ne ko na ce babbar azaba. Da zuciya ba za ta jure ba rashin ki mai suna haya. Dakata dan tsaya ki ji zance na na soyayya, taimaka a rai ki bani gurin kwana. Masoyiya tabbata a rai da sanki nake kwana a zuciya. In babu ke ina dan saka kaina gidan duniya. Mai hankali sanan daɗin murya ke ce zabiya. Ko baki nan kina tare da ni ne kina zuciya. Domin kamar kara ne aka saka da ni da mai suna. Ba za da so wata yawa inda kina nan a raye. Da ni da ke ai mun saba tuntuni kai a waye. Kai hankali sanan nagarta ba yake ko a gawaye. Sai na faɗa ke ce mai kyawun kwalliya. Zan jaddada daga ke san babu sakiya. Ki mun shimfiɗar fuska kin ji gimbiya. Domin shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma.